Mai POS, ina nan akan fahimta ta har yanzu cewa POS halal ne. Sana'ar POS kuma ta halatta. Sawa'un waɗanda suke zama agents ɗin bankuna ta yadda za su je su karɓo POS device ɗinsu, zo su kafa ɗan kiosk ɗinsu suna bayar da cash, su kuma suna yi wa mutane kadamat ana biyan su, ko kuma waɗanda suke wakiltar waɗanda suke harkar online banking kamar Moniepoint ko Opay da sauransu, duk duka a fahimta ta halal ne. Shubuhar da za ta iya sa wani ya ga haramcin a ciki shine waɗanda suke ɗaukawa suke fassara abin su suranta shi da abin da ake ce as-sarf. As-sarf a harshen fiqhin musulunci shine musayar kuɗi da kuɗi. Ka ba da kuɗi a baka kuɗi, kamar canji kenan. Don haka suke ganin cewa idan ka zo kana da 20,000 a cikin katinka, sai ka ba mutum sai ya cire 20,000, kai kuma sai ya zo baka cash ɗin 20,000. Kamar ka ba shi 20,000 ne ya baka 20,000, canji aka yi. Shi kuma canji tsakanin kuɗi da kuɗi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan an yi dole a yi shi yadan biyadin mislan bi misl, dole a yi kuɗi a hannu kuma dole a yi daidai da daida. Kamar yadda idan na baka ₦20,000 na takaddun naira dubu ɗaya ɗaya ƙwaya 20, sai na ce ni kuma ka ban naira ɗari biyu biyu, za ka ban bunch ɗin, dole ka ban daidai wannan bunch ɗaya. Idan ka ban sama da shi ya zama riba, haramun ne. Sannan idan na baka 20,000 sai tsofi, sai ka ban sabbi, sai aka ce kai tunda naka sabbi ne, wannan nashi tsofi ne, mai tsofin ya ƙara ko ƙwandala ce, haramun ne, wannan riba ce, duk ba saɓani a kai. To sai suke gani kamar aikin POS ma haka ne. Ina fata an fahimta. Tunda 20,000 ya cire kuma 20,000 ya baka, ai kamar wanda ya baka takardan 20,000 ne, kai kuma ka bashi canjin 20,000. To haka shi ma sai ya zama idan aka ƙara, shi kuma mai POS a yana karɓar akan kowane 10,000 ya karɓi ₦100. To haka wannan 200 riba ce, haramun ne. To mu kuma muka ce ba haramun ba ne, saboda ba canjin kuɗi aka yi ba. Shi ma wanda ya je ba da canji ya je niyya ba. Wanda ya ba da 20,000 a bashi canji ya san canji ya zo, wanda ya je karɓar POS kuma ya san ba da canji ya je niyya ba, ya je neman a yi masa services ne. Mutumin da zai ce maka wannan abun haram ne, ya manta da cewa idan ya ɗauki wannan ATM ɗin na GT Bank ko na Zenith Bank, sai je First Bank ko je wani bankin ya sa katin, za a cire masa naira 65. Amma shi wannan ba zai ce riba ba ne, wannan kuma ya ce riba ce. Ai shi ma canjin kai aka baka, kuma ka yarda da cewa gashi ka je ka sa. Malaman da suka tsaya akan irin wannan sai suka ce idan ka san in ka je ka sa ATM ɗin wani banki za a cire maka, to kar ka yadda ka je ka sa a wani bankin, don an cire maka ya zama riba ne, sai dai ka je ka sa a can. Amma malamin da a yanzu shi kuma zai faɗi wannan, shi ba zai tsananta irin wancan ba, alhali in dai wancan riba ne to ai wannan ma riba ce. So babu riba a ciki. Mutumin da yake aikin POS yana maka service ne. A musulunci kuma ana karɓar kuɗi ne ta hanyar ko dai mutum ya yi maka aiki ko ku yi ciniki, ko mutum ya maka aiki ko ku yi ciniki. Wannan su ne hanya guda biyu da ake samu. Wanda ya zo yi maka POS, ai ba ciniki kuka yi ba, amma wanda kuka zo yin canjin kuɗi, ciniki kuka yi. Kuna fahimta? Ciniki kuka yi, ka ba shi kuɗi ne, shi kuma ya baka kuɗi. To ciniki idan kuɗi da kuɗi ne, kar wani abu ya ƙaru, sai dai idan kuɗin currency daban-daban ne, kamar zinariya da azurfa, dala da naira, to wannan ko saifa da naira, wannan za a iya samu ɗaya fi ɗaya. Amma idan naira da naira ce ko saifa da saifa, to wannan wani ba zai fi wani ba. Amma idan service mutum zai maka ko kuma ciniki ne ba na kuɗi da kuɗi ba, wannan ai wani yana fin wani yawa. Don haka wanda ya kazo wajen mai POS ka ba shi katinka ya baka kuɗi, canji kuka yi, ciniki kuka yi, ko aiki ya maka? Aiki ya maka. Abinda za ka je ka yi a banki ne sai ka yi a ƙofar gidanku. Abinda ba za ka samu ba a weekend sai ka samu shi a wurinsa.
Abinda ba za ka samu ba sai ka bi layi, sai ka samu a wurinsa, ai aiki ya maka. Za ka sauƙaƙe maka wannan aikin, shi yasa ya halatta ka biya shi. Sannan misali na gaba shine, idan ka zo ka samu mutum ana layi ATM, irin yadda da aka saba yanzu saboda POS an daina irin wannan wahalar layi. Da kun sani in an zo ranar albashi sai aka yi layi mutum 50, sai ka zo ka samu wani shine na biyar a layi, kai kuma ka zo kai ne na 50, kai kuma kana buƙatar kuɗi a yanzu, sai ka zo ka ce masa, wannan layin da ka sha yanzu kai ne na biyar, daga nan gaba za a samu kuɗi, za ka iya sayar mun da wannan layin naka? Sai ce maka, na sayar maka ₦1,000. Kuna fahimta? Sai fita a layin ya koma wurinka sai ya karɓi 1,000. Wannan cinikin da kuka ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. To wancan ya halatta, wanda ya zo ƙofar gidanku shi kuma shi nasa bai halatta ba? Wancan da ya kashe ko kobo ne? Wanda ya je banki ya yi rajista, ya karɓo kati, ya karɓo wane ne, ya je nemo kuɗin ya kawo maka har layin gidanku, shi wannan bai halatta ba, wanda yake kan layi shi kuma ya halatta. Jama'a kuna fahimta? Haka sana'a POS ta halatta. Amma wancan lokacin da muka faɗa mun ce akwai abubuwan da yan POS suke yi na cuta wanda shi kuma bai halatta ba. Haka duk wanda zai yi POS ya tsaya a iya halal ɗinsa. A wannan gaban ne nake so in ƙara gaya muku, galibin mutane akan neman kuɗi suna haramta wa kansu wani abun da da Allah ya ajiye musu. Shi fa Allah duk abun da zai maka, Allah yana yi wa mutane ne gwargwadon cancantar su da abun ko kuma jarabawarsa gare su. Idan kyautatawa, idan kai na kirki ne, to Allah zai rinka baka ne idan ka cancanta. Amma idan kai na banza na banza ne, na Allah baya lura da cancantar ka, yana baka ne don jarabawa kawai, don ya samu inda zai kama ka. To idan dama kai mutumin kirki ne mai jin wa'azi, to ina jan maka kunne, duk inda ka ji an ce haram ne, kar ka yadda ya shiga cikin aljihunka. So da akwai abin da Allah ya ajiye maka zai baka, amma ya ce maka misali sai ka ci halal na shekara kaza, ka yi haƙuri da wahala na shekara kaza, daga baya za ka samu, amma bai buɗe maka ka gani ba. Wannan ɗan kuɗin da za ka zo ka yi cuta, ka ƙara wani abu ka ɗaukan, sai ya hana ka samun miliyoyi a baya, kai kuma wannan ɗin bai maka albarkan da zai magance maka matsalolinka ba.